'Yan ƙasar Mozambique na kaɗa ƙuri'a domin samun sabon shugaban ƙasa. Isra'ila ta ƙaddamar da sabon farmaki a yankin zirin Gaza na Falasɗinu. Kotun ƙasar Colombia ta samu mayaƙan tsohuwar ƙungiyar 'yan tawaye da laifukan garkuwa da mutane. A wannan Talata 'yan ƙasar Malawi na kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa, inda shugaba mai ci Lazarus Chakwera yake neman wa'adi na biyu na mulkin ƙarin shekaru 5. Akwai 'yan takara 17 da suke fafatawa a zaɓen, ciki har da mutumin da shugaban ya gada, tsohon shugaba Peter Mutharika, wanda ma shine babban mai kalubalantar shugaban. Ita ma tsohuwar shugaba Joyce Banda tana cikin masu fafatawa a wannan zaɓe. Ana zaɓen lokacin da ƙasar ke cikin matsin tattalin arziki. Zaben ya kumshi na shugaban ƙasa da 'yan majalisun dokoki game da na ƙananan hukumomi. Ƙasar ta Malawi da ke yankin kudancin Afirka tana da mutane kimanin miliyan 21, sannan akwai masu kaɗa kuri'a kimanin miliyan 7.2, kuma tana sahun gaba na ƙasashe 'yan rabana ka wadata mu. A wannan Talata dakarun Isra'ila sun ƙaddamar da sabon farmaki a yankin zirin Gaza na Falasɗinu, inda dakarun ke cewa za su zurfafa dannawa cikin yankin domin tunkarar 'yan ƙungiyar Hamas kimanin 3,000. Akwai masu tababa da nuna ɗari-ɗari da haka a cikin Isra'ila kan makoman 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su a cikin yankin na Falasɗinu. Farmakin na zuwa lokacin da ƙasashen Turai ke barazanar takunkumi kan gwamnatin Isra'ila. Shi ma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce matakin na Isra'ila kan yankin na Falasɗinu ya saba ƙa'idojin siyasa da dokokin duniya. Sannan babban jami'in na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yana shirye da ganawa da Firaminista Benjamin Netanyahu na Isra'ila da shugaba Donald Trump na Amurka game da rikicin lokacin taron Majalisar Ɗinkin Duniya daga mako mai zuwa. A wannan Talata dakarun ƙasar Siriya sun janye makamai, manya-manyan makamai daga yankin kudancin ƙasar, inda Isra'ila ta buƙaci ya zama wurin da babu makamai a ciki. Mahukunta sun tabbatar da haka cikin wani mataki na samar da zaman lafiya a yankin da ya gamu da tashe-tashen hankula. Ranar 13 ga watan Yuli aka samu fito na fito tsakanin 'yan Druze da 'yan Sunni. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya rawaito majiyoyin diflomasiya na Siriya sun tabbatar da labarin janye makaman a wannan Talata. Shugaba Ahmed Al-Shara na ƙasar ta Siriya a makon da ya gabata ya ce suna tattaunawa da Isra'ila domin cimma matsaya game da tsaro da za su tabbatar da Isra'ila ta janye daga cikin yankunan da ta mamaye a cikin watannin da suka gabata lokacin da ake ganiyar yaƙin basasa a Siriya. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Talata kotun ƙasar Colombia ta samu tsaffin shugabannin ƙungiyar yaƙin sunkuru mai ra'ayin makisanci ta FARC da laifukan da suka hada da garkuwa da dubban mutane a tsawon kusan shekaru 50 da ƙungiyar ta kwashe tana gwagwarmaya da makamai. Kotun, wadda aka kafa a shekara ta 2016 bayan yarjejeniyar zaman lafiya mai cike da tarihi a ƙasar da ke yankin Latin Amurka tsakanin gwamnati da 'yan ƙungiyar FARC, ta buƙaci mutanen bakwai da su sadaukar da kansu na tsawon shekaru 8 domin ƙarfafa zaman lafiya da taimakon mutanen da suka tagayyara a matsayin hukuncin da aka yanke musu. Shugaban gwamnatin wucin gadi Muhammad Yunus na ƙasar Bangladesh ya yi gargaɗin cewa duk wani mataki da zai janyo ƙauracewa gudanar da zaɓukan ƙasar da aka shirya gudanarwa zai zama mummunan tasiri a ƙasar. Kalaman nasa na zuwa daidai lokacin da al'ummar ƙasar suka gudanar da wata zanga-zangar shekara guda bayan da aka barar da gwamnatin firaministan da ta fi kowa daɗewa kan madafun iko, Sheikh Hasina. Cece kuce ya kaure tsakanin abokan hamayyar siyasar ƙasar kan wanda ya dace ya tsaya takara a zaɓen ƙasar da aka shirya gudanarwa a watan Fabrairu. Yunus da ke zama shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya na ƙoƙarin ganin ya kawo gyara a fannin demokuraɗiyyar ƙasar da ke yankin kudancin Asiya. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Musa Tijjani Ahmad.
Wanda Suleiman Babayo ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotannin mu yau za ku ji cewa jihohin kudu maso gabashin Najeriya ba su kai ga aiwatar da shirin gwamnatin ƙasar na wato sabon daftarin manhajar da gwamnatin ta bujuro da shi ba. To amma bari mu fara da jigon rahotanninmu daga jamhuriyar Nijar. A yau ne ƙungiyar AES ke cika shekaru 2 da kafuwa. To sai dai a hukumance babu wani biki da gwamnatin Nijar ta shirya domin raya wannan rana mai matuƙar muhimmanci ga ƙasar tun bayan hamɓarar da gwamnatocin fararen hula a ƙasashen. Wakilin ma'a ya mai Gazali Abdu Tasawa ya haɗa mana rahoto kan batun girgari ba ko faɗuwa da kafuwar ƙungiyar ta AES wanda ya haɗar da ƙasashen Mali, jamhuriyar Nijar da Burkina Faso.
A kwana a tashi, shekaru 2 kenan dai cicif a wannan rana ta 16 ga watan Satumban 2025 da ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso suka kafa wannan ƙungiya ta AES da nufin haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙi da ta'addanci da sauran matsaloli na tsaro da ke addabar ƙasashensu, kafin daga bisani ƙungiyar tasu ta rikide zuwa haɗaka wato Confederation da nufin ƙarfafa hulɗarsu a fannoni kamar na siyasa, diplomasiya, tattalin arziki da dai sauransu. Kuma Malam Ismail Muhammad na ƙungiyar Debu Nijar ya ce ba ƙaramin alheri ba ne Nijar ta samu a tsawon waɗannan shekaru 2.
Lokacin da Faransa da ƙungiyar ECOWAS suka so su kama Nijar hari, waɗannan ƙasashe guda biyu na Mali da Burkina Faso sun ɗauki ɗamarar yaƙi, suka ce duk wanda ya taɓa Nijar su ma za su shiga a cikin yaƙi. Yana cikin abun da ya sa ƙasar ECOWAS da ƙasar Faransa suka sha baya. Yau alheri yana zuwa ko'ina. Yau man fetur kinmu muna saida shi ga wanda muke so. Kana dibin ƙarhen mu na uranium, mun kori nasaru, za mu saida mu wanda muke so.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin babu wani ci gaba da ƙasar Nijar ta samu a tsawon waɗannan shekaru 2. Hasali ma ƙasashen biyu na ci da gumin ƙasar ta Nijar ne kawai a cikin wannan tafiya. Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojan na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ala sabilil misali, idan ka ɗauka duka wa'annan ƙungiyoyi masu zaman kansu, a lokacin da ƙasar Nijar ta kore su, to wa'ancan ƙasa cewa da Burkina da Mali suka tarbe su hannu biyu biyu, suka ba su hanyoyin ƙirƙiro ma matasa ayyuka da ma ci gaban ƙasashensu. Kuma tun da aka yi juyin mulki zuwa yau, sojawa sun ba ƙasar Mali da Burkina man feta a farashi mai rahusa. Sannan idan ka ɗauka hilin daga wajen kare ƙasar Mali, dakaru nawa muka rasa rayukansu, amma ba lokacin da za ka ga ƙasar Mali ko ƙasar Burkina sun turo dakarun sojawansu don su zo a kare Nijar. To kaga a cikin wannan tafiya Nijar ce ake ɗauka sakarkaru.
To amma Malam Rufa'i Sani mai sharhi kan harkokin yau da kullum a jamhuriyar Nijar na ganin akwai wasu batutuwa da ke buƙatar gyara a cikin tafiyar ƙungiyar.
Ai kyakkyawan fata kamar ta fuskar tsaro, kamar ta fuskar ƙirƙiro kuɗi na bai ɗaya. To amma sauran hukumomin da ya kamata su yi kamar runduna ta bai ɗaya na tunkara wannan yaƙi, hal yanzu ba su yi shi ba. Kuma shi yasa ma ake ga a hal yanzu matsalolin tsaro, wanda kusan shine a wayannan ƙasashen aka ba da hujja wajen hamɓare gwamnatocin horar hula, zama na tsaye bai ƙare ba a harkar tsaro.
A hukumance dai babu wani biki na musamman da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta shirya domin raya wannan rana ta zagayewar shekaru 2 da kafuwar ƙungiyar ta AES. Bikin da ya zo a daidai lokacin da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke ƙara zafafa hare-harensu kan sojoji da fararen hula a cikin ƙasashen guda uku. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai dangane da wannan batu, masana harkokin diplomasiya na aza ayar tambaya kan tasirin kawancen ƙasashen da ake gani kamar ana ci da gumin wasu a tafiyar, musamman jamhuriyar Nijar. Daga nan Bon na tuntuɓi ambasada Ismail Ahmad, masanin diplomasiyar ƙasashen AES, kan shin an cimma muradin kafa ƙungiyar a tsawon shekaru 2, musamman batun tsaro da kasuwanci mara shinge da kuma samar da kuɗi na bai ɗaya.
Ƙasashen nan na AES sun kafa wannan ƙungiya, ko in ce sun yi juyin mulki a bisa dalilansu guda biyu zuwa uku. To alƙalma za su nuna ma cewa har yanzu akwai matsaloli, fara daga Burkina Faso, arewacin ƙasar har yanzu baya hannun gwamnati. Na biyu, har yanzu arewacin Mali ana fama da waɗannan matsaloli da kuma tsakiyar Mali. Kana kuma inda ya shafi boda iyakar Mali da jamhuriyar Nijar, can yammacin Nijar, nan ma ana samun waɗannan matsaloli. Saka kaga matsalar tsaro tana nan taki ci taki cinyewa.
To ambasada, za a iya cewa kenan ruwa ya ƙare wa ɗan kada kenan, kasancewar sun kasa shawo a batun tsaro wanda yana ɗaya daga cikin makasudin kafa ita ƙungiyar ta IES.
Ai harkar tsaro a yanzu a faɗin duniya mutum ɗaya ba zai taɓa iya yin shi shi kaɗai ba. Yanzu inda ka tsaya ka duba su waɗannan ƙasashen, maƙotan da suke tare da su, su ma suna fuskantar wannan matsala. Yanzu kamar jamhuriyar Nijar, akwai matsala a arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma da arewa maso gabas inda yake da iyaka da jamhuriyar Nijar. Saboda haka dole sai an samu haɗaka na kusan illahirin ƙasashen da ke yammacin Afirka sannan za a iya yakar wannan matsala ta rashin tsaro. Na biyu kuma, rashin tsaron nan da kuma rashin alaƙa da ƙasashen duniya, musamman takunkumin da maƙota suka sa musu, kaga zai hana su samar da kayan aiki na zamani.
To baya ga tsaro akwai batun samar da kuɗin bai ɗaya da kuma kasuwanci mara shinge tsakanin ƙasashen. Shin haƙarsu ta cimma ruwa?
Ba za a ce haƙarsu ta cimma ruwa ba, domin gaskiyar magana har yanzu ana fama da talauci da kuma karyewar tattalin arziki a waɗannan ƙasashen. Duk da ƙasashen ECOWAS su ma kan suna fama da wannan matsalar ta tattalin arziki, to amma waɗanda su waɗannan ɗin za su yi alaƙa cikakkiya da su, wanda ƙasashen an ɗora su a gwadabe kan wannan tsarin, za su daɗe ba su fita daga matsala ta tattalin arziki ba.
Akwai batun rarrabuwar kawuna da kuma bambancin ra'ayi wanda ke ci gaba da bayyana ƙarara a tsakanin ƙasashen, musamman batun Burkina Faso. Ya kake kallon wannan al'amari?
Wannan abin da ya shafi rarrabuwar kawuna, kusan za a iya cewa abu ne wanda tun farko alama ta fara nunawa. Dama ƙasashe ne wanda gaskiyar magana akwai bambance-bambance wanda ya shafi yadda ake gudanar da mulki da yadda al'umma suke tafiyar da rayuwarsu. Yawanci yanzu matsi na tattalin arziki ɗin da ya shafi musamman ƙasar ta Burkina Faso, ai za ka ga yawanci shine abin da aka ɗan fi bada surutu a kai kuma an fi bada ƙorafi a kai, musamman matakai da irin su Mali na tsauri da suke ɗauka, wanda za ga su kansu Burkina Faso ɗan lokacin ba sa tare da irin wannan abin, domin fice wasu daga ECOWAS, wasansu sun ba da goyon bayan a fice gaba ɗaya, amma wasu suna maganin cewa ai ko an fice in za a iya alaƙa.
Ya kake kallon hasashen tasirin ƙungiyar ta IES nan da wasu shekaru masu zuwa?
Idan har za ta ci gaba da tafiya a haka ba tare da alaƙa da sauran ƙasashen duniya ba, musamman makota, to lalle za ta ci babu inda za ta je ta fuskar samar da ci gaba. Amma in har za ta yi alaƙa da yadda, misali ka duba ka ga ƙasar Mauritania, shekara 20 da ya wuce Mauritania ta fice daga ECOWAS. To amma hakan bai hana ta alaƙa da makota ba, bai kuma hana ta alaƙa da ƙasashen ECOWAS ba.
Ambasada Ismail Ahmad kenan, masanin diflomasiyyar ƙasashen IES a cikin jigon rahotanninmu. Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Matasa na ci gaba da farwa juna a kafafen sada zumunta da munanan kalamai domin kare maradun iyayen gidansu ko kuma jam'iyyun da suke goyon baya gabanin zaɓen shekara ta 2027. Zainab Shaibu Rabaringim ta haɗa mana rahoto kan makomar matasan da suka tsinduma harkar jagaliya a shiyar arewacin ƙasar.
Dab da ana kusa da kaɗan gangan siyasa a tarayyar Najeriya, yanzu haka rikici yana kunno kai tsakanin 'yan jam'iyyu wanda a tsakaninsu suke musayi yawu suke nuna junan siyasa. Tambayar da wa ɗaya daga cikin matasa, shin ana yin wannan ne don a azurta kai ko kuma akwai wata manufa?
Ita siyasa ai abu biyu ce gaskiya. Akwai waɗanda tabbas suna yi ne don makomar rayuwarsu, don me za su samu su tsira da mutuncinsu, ko wanda kuma lillahi wa rasuli suna yi ne don nemo al'umma ci gaba da gwagwarmayar tabbatar da adalci da daidaito a tsakanin al'umma. Kuma lillahi wa rasuli dama adashi suka yi, kuɗin su suka zuba, kuɗin su suka kashe su, don haka dan ba a ba su zubin su ba, don haka dole su fito su yi korafi. Kuma daman ba yadda za a rayuwa ka daki mutum ka hana shi kuka.
Profesa Habu Muhammad, wanda yake cibiyar nazarin dimokuraɗiyya ta gidan Mambayya da ke Kano, ya bayyana min cewa wannan rikice-rikice na siyasa shi yake haifar da 'yan daba, yana haifar da maganganun da mutane ke yi a rediyo domin sukar abokan adawa iyayen gidansu.
Daman ita siyasa ta gaji rabe-raben kai. Mun ga irin wannan da yawa tsakanin tsohon gwamna da gwamna mai ci, akan samu irin wannan masu goyon bayan wannan na wannan. To kuma duka waɗannan mutane da ake sa su wanda za mu iya ce masu A Hausance karen farauta ne na 'yan siyasa. Za ki ga cewar ba wai wasu mutane ne ba illa matasa. To kuma idan kika duba za ki ga cewar da yawansu ba ma ilimi gare su da za a ce za a sa cikin gwamnati su taka wani ko kuma wata rawa da za a zo a gani ba.
Na tambaye shi, to ga waɗanda suke da ilimi kuma suna da aikin yi fa, me yasa wannan rikici yake shiga tsakaninsu?
To ai za ki ga da yawa sai ki je ki duba ki auna su a sikelin ilimi da na faɗa. Cikakken ilimi ko na addini ko na boko za a ga cewar wasunsu ba shi ke da shi ba. Shi yasa za ki ga abubuwan suke taɓarɓarewa, kuma su ɗin suke ganin cewar sun isa. Wani bai san ma dokar kundin tsarin mulkin da aka ce an baka yanci ka aiwatar da wasu abubuwa ba, baka san me za ka yi ka toye haƙƙin wani ba.
A jihohin Kano da Jigawa da kuma Kaduna, matasan na nan suna nuna junan siyasa domin kowa yana da gwaninsa. Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Sha'aibu Rabaringin, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To kai tsaye kuna bibiyar mu a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar tun inda kuma shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka. To madalla, barkamu da dawowa. Matakin da gwamnatin jihar Neja ta ɗauka kan tsabtace harkar da'awa da wa'azi har ma da huɗuba a jihar na ci gaba da yamutsa hazo. Jihar Neja dai na ɗaya daga cikin jihohin da a baya-bayan nan ke ake samun ɓullar masu tsatsauran ra'ayi. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da rahoto.
Gwamnatin jihar Nejan dai ta zama wacce ta fara ja gaba wajen bullo da wannan doka bayan ɗaukan dogon lokaci ana cece kuce a kanta. Gwamnatin jihar Niger ta ce daga yanzu sai hukumar kula da harkokin addinin Islama ta jihar ta tantance dukkanin wata huɗuba ko wa'azin da wani malamin addini zai yi kafin a bashi amincewa ga gabatar da shi. Tuni wannan ya haifar da mai da murtani. Farfesa Hussaini Tukur masanin zamantakewar al'umma ne a tarayyar Najeriya.
Wannan fice gona da iri ne, bai kamata a ce wani shugaba wai don shi yana zaton shi gwamna ne ko shugaban ƙaramar hukuma ya kafa wata doka cewa dole ne sai ya san abin da za a aiwatar a gabatar a huɗuba. Wannan abu cin fuska ne ga addinai ma gaba ɗaya. Ai a ƙasan nan an san mutanen da suke wa'azin ta'addanci irin su 'yan Kala Ƙato, su 'yan Tatsine, su waye, duk an san su, an san to me yasa ba za a je a yi maganin su ba?
Imam Dr. Umar Faruk Abdullahi shine daraktan hukumar kula da harkokin addinai ta jihar Naija. Ya bayyana dalilan suna bullo da wannan doka da ya ce ba sabuwa ba ce. Duk da cewa tana cike da sarƙaƙƙiya ta yadda za su iya tantance wannan al'amari, sanin cewa wa'azi ba rubuta shi ake yi ba.
Da wanda ya kamata ya wa'azi da wanda bai cancanci ya wa'azi ba duk sun shiga sun ɓoye a ƙarƙashin wa'azi. Saboda haka muna da tsoro game da yadda harkar wa'azi ke tafiya yanzu. Ka duba ƙasar da malamai sun koma suna zagin juna na cikin clips. Maimakon a shiryar da mutane a yi musu umarni da kyawawa, sun koma wannan ya faɗi magana wata ya je ya rusa shi. Kamar irin su wayan da suke da aƙida irin na Boko Haram da sauran, duk cikin wa'azi suke ɓoyewa.
Wannan al'amari dai yana zama sabo ga mafi yawan malaman addini a Najeriya da suka daɗe da sakin jiki akan batun wa'azin da suke gudanarwa da ma huɗuba ta kowace mako, ko dai a ranar Juma'a ga musulmai ko ranar Lahadi ga mabiya addinin Kirista. Malam Ibrahim Muhammad Duguri shine shugaban majalisar malaman addinin Islama ta Abuja.
In dai har ya kasance maluman da suke huɗuba ko kuma suke karantar da jama'a ɓangaren wa'azi akwai nakasu wajen fahimtar addini ɗin su kansu gare su, to lallai akwai buƙatar ita gwamnati ta tanadi malamai waɗanda suke masu tsoron Allah, masu kuma ilimi da kuma tsayawa akan kyakkyawar aƙida wacce take wato miƙaƙƙiya ta sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama.
A watannin baya dai an samu matsala da wani malamin da aka samu yana wa'azi da kalaman da suka saba da abin da aka saba a jihar ta Naija. Ko me gwamnatin ta yi akan wannan? Har ila yau ga Imam Dr. Umar Faruk Abdullahi.
Domin mun Zauna da shi, mun kira shi sau biyu, mun zauna da shi, kuma mun fahimci gaba ɗaya aƙidan shi irin ta Boko Haram ne. Malamai sun tattauna da shi kuma yana nan ya ƙi canzawa daga matsayin shi. Sannan kuma.